والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub Al-Ansari da yake nan unguwar Badawa Layout, Nasarawa GRA. Muna cikin karatun littafin Riyadu Salihina na Limamun Nawawi a ranar Alhamis, yau Alhamis 10 ga watan Rabi'ul Awwal ko 9 ko kuma 11, wanda ya daidai da 5 ko 3 ko 4 ga watan 'yan albashi 2022. Idan ba a mance ba, muna cikin darasin da yake magana akan waɗansu mutane guda uku wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu baiwa. Bayan ya yi musu wannan baiwa, sai wato ɗan adam da halinsa, mutane guda uku, mutum biyu sai suka nuna halinsu na ɗan adamtaka. Bayan Allah ya musu baiwa ta arziki da dukiya, sai suka ce ai wannan dukiyar sun gaje ta ne ta hanyar manya, ma'ana iyaye da kakanni suka gada, alhali kuma ƙarya suka yi. Shi kuma guda ɗaya daga ciki da aka tambaye shi dukiyar, ya ce duk abin da ake so a ɗiba a cikin wannan dukiya ya ba da ita saboda Allah. So wannan haka halin ɗan adam yake. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki mai baiwa ne, ma'ana ya ba wanda ya so, ya hana wanda ya so. Su waɗannan mutane sai Allah ya fushi da su, shi kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. A mun tsaya a ƙarshen hadisin, wanda hadisi ne da Bukari da Muslim suka rawaito. A cikin gabar hadisin wanda kalmomi malam yakan yi ta'ali bayanin kalmomi, ya ce wannan qatul ashra, abin da ake nufi da wannan kalma, bidammil aini, da aka yi wa wato ainun ɗin damma, wa fatahi shini, da aka yi wa shinun ɗin wato fataha, wa bil maddi, da kuma madda. Mala ya ce hiyal hamil, ita ce taguwa mai ciki. Qawluhu antaja, faɗinsa da yake cewa antaja, wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar fantaja, ma'anahu tawalla nitajaha, wacce take da ciki ta kusa haihuwa. Wannatiju linnaqati kalqabilatu lilmar'a. Idan an ce natija ɓangaren dabba, kamar ana nufin macen da take yin naƙuda ne ta kusa haihuwa. Wa qawluhu, da faɗinsa wallaza hadha, wannan ta haihu, huwa bi tashdidil lami, shine da aka yi wa shi lamun din shadda, ai tawalla wiladataha, ma'anar ta kusa ko ta haifi abin haihuwarta. Wa huwa bi ma'ana nataja fin naqa, ana nufin ma'anar haihuwar dabba, taguwa kenan. Fal muwallidu, abin da ake nufi da wannan wannatiju da natija, wal qabilatu, da kuma wacce ta kusa, bi ma'ana da ma'ana, lakin hadha lil haywani wa dhaka li ghairihi. Ana nufin wannan kalma ga iya dabbobi, su ne ake amfani da su wajen wannan kalmomi. Sai a ce dabba ai natija ko al'ushra da sauran kalmomi da suka kewayi wannan abubuwa. Malam yake cewa wa qawluhu, fadinsa, in qata'at biyal hibalu, ma'ana yana nufin huwa bil ha'il muhmalati wal ba'il muwahhida, shine da wannan ha'i, ma'ana ha ƙarami kenan, ha'un kenan, shine da kuma ba wacce take ita kadai. Ay asbab, ana nufin sababi, ma'ana abin da zan yi guzuri da shi in tafi. Wa qawluhu, da faɗin sa, la ajhaduka, ba zan yi jayayya da kai ba, ma'anahu la ashqu alayka fi radd shay'in ta'khudhuhu aw tatlubuhu min mali, ba zan nemi ka dawo min da wani abu da ka ɗauka ko ka ɗiba daga cikin dukiyata ba, zan yi jayayya da kai ba, zan ce lalle sai ka da ita ba, ka ɗiba na baka. Wa fi riwayatul Bukhari, a cikin riwaya ta Imamul Bukhari kuma malai ke cewa la ahmaduka, ba zan yi jayayya da kai, bil ha'il muhmala wal mimi, da abin da ake yi wa wanda da ha'un, ha ƙarami kenan, da kuma mimun. Wa ma'anahu la ahmaduka bi tarki shay'in tahtaju ilai, ba zan nemi ka ajiye komai da ka nema ba, ka tafi da shi. Kama qalu laysa ala tulil hayati nadama, kamar yadda ya suka ce babu laysa ala tuli hayatin nadama, babu nadama a cikin rayuwa dan ta yi tsayi.
A ce yanzu shekara ta 90 ko 100, babu nadama a haka. Ai ala fawati tuliha, babu nadama a cikin tserewar rayuwa gaba ɗaya, sai ga wanda bai yi aikin kirki ba shine zai yi nadamar abin da ya aikata. An Abi Ala Shaddad bin Aus radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Abu Ya'la Shaddad dan Aus, Allah ya kara masa yadda, yake cewa daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, yake cewa: Al-khayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajiz man attaba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah. Malam yake cewa a cikin wannan hadisi, al-khayyisi man dana nafsahu, mai wayo, mai dabara, wanda yake ya san me yake yi, mai basira, mai tunani, shine wanda yake zama yawa kansa hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, yi kuma aiki domin abin da zai biyo baya bayan mutuwa. Wal ajizu man attaba nafsahu hawaha, shi kuma wanda yake gajiyayye shine wanda wato yake bin son zuciyarsa, abin da yake buri kawai sai ya bi. Wa tamanna ala Allah, kuma wajen ba shi da kunya sai ya dinga kwaɗayi Allah ya bashi lada. Bayan son zuciya ya bi, kuma sai ya kwaɗayin Allah ya bashi lada. Kaga Allah ba zai bashi lada ba, bai yi aiki ba. Kamar a nan ana a sa mutane su yi aiki, ko gini ko kafinta ko wani abu, kawai sai kaga ana ba da kuɗi, kai kuma ba ka yi aiki ba, sai ka je ka ce a baka kuɗi. Kuma wataƙila an sa ka ma ka ƙi yin aikin, an ce ga aikin da ake so, sai ka ƙi, waye zai baka kuɗi? Babu wanda zai baka kuɗi. Saboda me? Saboda an sa ka aiki ka ƙi. To shine abin da wannan hadisi yake nuna mana, cewar mai wayo shine wanda yake yi wa kansa hisabi kuma yake yin aiki domin bayan mutuwa. Sannan kuma wanda ba shi da wayo, gajiyayye, shine wanda yake bin son zuciyarsa kuma yake bin abin da ransa yake so, yake kuma kwaɗayin Allah ya bashi lada, alhalin hakan ba zai yiwu ba. Shi sa wannan kenan abu ne wanda dole mutum ya tashi tsaye wajen ya bauta wa Allah. Rawal Bukhari wa qala hadisun hasan. Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisi ne mai kyau. Qala Turmuzi, Imam Turmuzi yake cewa wa ghayruhu min al-ulama, ma'ana dana nafsahu hasabaha. Ma'ana abin da malamai suka ce da wasunsu shine man dana nafsahu, wanda yayi wato ainihin yi wa kansa hisabi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ma'ana abin da ake so, shi sa hadisin da Umar dan Al-Khattabi ya zo da shi ya rawai ko Abdullahi dan Umar, ake cewa a ciki ake cewa ma'ana kun fi duniya ka annaka gari aw abirus sabil. Idan ka zauna a cikin duniya kamar bako ko dan tafarki, idan ka wayi gari kar kai tunanin zaka kai yamma, idan ka kai yamma kar kai tunanin za a wayi gari da kai. Saboda me? Eh? Saboda rayuwa a hannun Allah take, koyaushe ajalinka zai zo kai tafi. Na fata an fahimta. To don haka ba a so mutum ya zauna a duniya. Shi sa a dai maganar ta sai na Umar yake cewa yana da kyau tun kafin Allah ya ma hisabi ka zauna ka yi wa kanka hisabi. A kullum, a duk dare idan ka zo kwanciya, ka tsaya ka yi tunani tun daga safe, daga sallah asuba zuwa yanzu da zaka kwanta, baka da tabbacin gobe zaka tashi. Shin me kai na aikin alkhairi wanda idan ka mutu a wannan daren kana sa ran da shi Allah zai gafarta maka? Sai ka yi lissafi, ka yi zikiri, ka yi salati wa sayyidina Rasulillahi, ka yi tilawar Qur'ani, ka yi sadaka, ka sada zumunci, ka yi abubuwa da dama. To sai ka yi wannan tunanin, sai ka ga kuma a ka yi sabo kaza, ka yi sabo kaza, amma a lissafin da kai sai ka ga ayyukan alkhairinka sun fi sharrinka yawa. To sai ka gode wa Allah, ka yi nadamar waɗancan batattun ayyukan, ka kuma nema Allah ya yafe maka, kuma nema hanyar gyarawa. Sannan kuma idan munanan ayyukan ne suka fi yawa, su ma sai ka yi ƙoƙarin ya za a yi ka kawar da su, ka nemi gafarar Allah, sannan kuma ka gyara su, sannan ka yi ayyukan alkhairi da za ka tsira da su ranar gobe kiyama. Don haka yana da kyau mu tsaya Mu lura da abubuwan da Allah madaukakin sarki ya nuna mana. Allah ya sa mu dace. Don haka malam ya ci gaba da kawo mana, yake cewa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin cikar kyawun musuluncin mutum ya bar duk abin da babu ruwansa. Duk abin da ba ruwanka kar sa baki. Amma wannan malamai sun yi bayani menene abin da ba ruwanka. Yanzu sai ka zo wucewa sai ga mutane suna yin cinikinsu na duniya, ba ruwanka, bai shafe ka ba. Sai ga mutane suna yin hirarsu ta siyasa ce ko ta menene, ba ruwanka, bai shafe ka ba. Shine abin da ake nufi da min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin cikar kyawun musulunci mutum ya bar abin da duk bai shafe shi ba. Abin da ba ruwanka kawai ba ruwanka. Sai malamai suka ce to ya in kaga ana sabo kai shi ma sai ka ƙyale ka ce wannan ba ruwana? Malamai suka ce a idan kaga ana sabo ka yi ƙoƙarin hanawa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi. Wanda ya duk ya gani a cikin ku ana aikin sabo yayi ƙoƙarin hanawa da hannunsa, aw bi lisanihi, ko da harshensa. Na'am, na'am, ko da harshensa. Idan kuma yayyai da harshe bai yi ba to sai ya ƙi abun a zuciyarsa. Amma manzon Allah ya ce wannan shine mafi raunin imani. An gane, wannan shine mafi raunin imani. A ce wanda ya kasa, kayi ka kasa da hannu, kayi da hannu abin ya ci tura. A yanzu kuma a zamanin nan abu da hannu sai gwamnati. Ita take da ikon ta ɗau makami ta yaƙi 'yan ta'adda, ita take da ikon ta yaƙi 'yan shaye-shaye, ita take da ikon discipline duk mutumin da yake mai bujirarre gabarin yadda al'umma suke tafiya bisa tsari. Ina fata an fahimta. Sannan idan da harshe ne, su kuma wannan aiki ne na malamai su fito su ce Allah ya ce, annabi ya ce. Su ma idan suka yi suka yi, to shikenan. Subhanallah. Kamar yadda malamai suka yi bayanin wannan hadisi cewar Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana nuni zuwa ga irin waɗannan abubuwa da suke shiryar da mutane abu na ƙwarai. Yadda manzon Allah sallama ya nuna mana haka cewar yana daga cikin cikar kyawun musuluncin mutum ya bar abin da duk ba ruwansa, abin da bai shafe ka ba bai shafe ka ba, babu ruwanka. A kamar yadda muka yi bayani cewar shi wannan hadisi yana mana nuni akan ɗaya ce daga cikin kyawawan ɗabi'u na duk abin da bai shafe ka ba to bai shafe ka ba. Kamar yadda aka Imamu Samarkandi, Imamu Abul Laisi yake faɗe yake cewa man ishtagala bima la ya'nihi fata ma ya'nihi. Duk mutumin da ya shagala da abin da ba ruwansa, to abin da yake da ruwan nasa ma sai ya gudu ya bashi, sai ya asararsa. Shi sa an tambayi Luqmanul Hakimi cewar da me ka samu wannan darajoji, da me ka samu girma da daraja a gurin Allah ka zama bawan Allah? Yake cewa bi sidqil hadis, da gaskiyar zance, ba ma ƙarya, gaskiyar zance, wa da'il amana, da kuma wato ainihin bayar da amana. A lokacin da mai ita ya bayar ya zo ya nema, za a mayar da ita ba tare da wannan amana ta yi ciwon kai ba. Wa tarki ma la ya'anini, ya ce da barin abin da babu ruwana, abin da bai shafan ba bai shafan ba. Allah ka samu dace. Dan haka abu ne mara kyau mutum ya dinga shiga abin da yake babu ruwansa. Ina fata an fahimta. Yana da kyau mutum ya fita daga dukkanin abin da bai shafe shi ba bai shafe shi ba. Allah mataukakin sarki ya samu dace. Don haka ya zamanto cewar malam ya ci gaba da kama na hadisi ya ce an Umar radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah yake cewa la yus'alu ar-rajulu fi man daraba imra'atuhu. Ba za a tambayi mutum a game da me da kimatarsa ba. Gaskiya wannan malamai sun yi magana, hadisi ne da ifi, hadisi ne da ifi, amma Imamun Nawawi ya kawo shi a cikin wannan littafi.
Ko da dai Imamun Nawawi ya yi bayani, ya ce duk da hadisi ne da ifi, amma ya kawo shi ne a bisa hanyar da za a daɗa nuna maka babu ruwanka da ka tambayi mutum in ka gan shi yana yin wani abu a bisa wannan babu. Amma a bisa babi na inganci, hadisi ne mai rauni. Malamai sun ce hadisi ne mai rauni. Akwai malaman, akwai wanda suke marawaita a cikinsa, irin su Abdurrahman Musalli, irinsu da yawa wanda malamai sukan yi bayani sun ce akwai malamai da suke da ifai ne a cikin ruwayar wannan hadisi. Ko don haka ne malamai suka ce hadisi ne da ifi, hadisi ne wanda bai inganta ba. Amma dai ko da haka dai a shari'a ta yi magana da Allah madaukakin sarki yake cewa idan mace ta butulci, ma'ana ta bujir, to fa izuhunna, sai a yi mata wa'azi. Wance kin ga abin da kike bai dace ba, ki daina, haba kin ga ke yanzu ba yarinya ba. Kai mata wa'azi, ka ja mata aya da hadisi. In ta ki, to shikenan sai ka kaurace mata wajen shimfiɗa. Ba wai kamar yadda ake yan fim suke nuna wai tana ɗaki kai kana falo, ba haka malamai suka ce ba. Abinda malamai suka ce shine ka juya mata baya aka ce, ba wai kana tafi ka fito, a kuna ɗaki ɗaya amma sai ka juya mata baya, shikenan ka ƙaurace mata a shimfiɗa. Ba yana nufin lalle lalle ka fito daga ɗakin ko wani abu makamancin haka ba. Idan ta zo ta yi magana sai kai gyaran murya, kana zikiri kamar wani jibgegen sufi, kawai kai gyaran murya. To wannan shine abin da. Sannan kuma idan ta ƙi ta yi hakan ma bai mata ba, to shine Allah ya ce fadribuhunna, sai a dake su. Amma duk malaman tafsiri sun yi bayani, suka ce ba duka na rashin mutunci ba, ba duka na da zai tayar mata da jikinta ba. Wasu malaman ma suka ce a dukan ma da in kai ma zai zama wasa, don wata mace in ka da ke ta in ta zuciya ka bar ganin ka namiji sai ta yi ma dukan tsiya. Na'am.
Shi kuma wanda ya je ya daki mace haka nan ƙaddaran kawai don tana matsayin matar shi kawai tana ƙarƙashin shi kuma fa?
To ai ha dudu za a ɗau mataki na shari'a.
Za a ɗauki mataki akan dukan da ya mata?
Dole ba zai yiwu mutum kawai ya dinga dukan matarsa ba, laifi ne wannan, ba zai yiwu ba, saboda ba jaka aka ajiye masa ba. A shari'a abin da ta bashi da to in ka zo ma wani mahaukacin uba ne zai ɗau yadda da ya je ba da auren yarsa dinga lakaɗa mata duka? Ai wannan ba zai yiwu ba, kuskure ne ma. Kada ka yadda a ce ka ba da auren yarka dinga yi mata duka, wannan kuskure ne. Allah mataukakin sarki ya samu dace. Don haka shari'a ba ta yadda da duka ba, kada ka daki matarka. Shi sa wani hadisin ya ce kada mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira idan ya tashi dukan mace kada ya daki fuskarta. Eh, kyakkyawar fuskar nan da ka bi ka aura, to kada ka daka mace. Rairaye ta ake ana da lallabarta kamar kwai akan cokali, ka gan kai wani motsi sai ya faɗi ya fashe. To hakan ta subuce ma in baka ci sa'a ba kamun ka mai gurbinta sai ka sha wahala. To malamai suka ce wannan hadisi da yake maganar kada a tambayi mutum yana nuni ne akan kai da za ka yi tambayar, ana so a nuna ma abin da ba ruwanka, kawai ba ruwanka, ka fita a harkar. An gane ai, Allah ya samu dace. Sai hadisi na gaba ko kuma babi na gaba shine babun fi taqwa, babun da yake magana akan yin taqwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da ranar lahira, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, mutukar jin tsoron Allah. Wannan speaker a karota. Mutukar jin tsoron Allah madaukakin sarki, eh, mutuka ta jin tsoron Allah. Kada a ce mutum ya zauna haka kawai baya jin tsoron Allah. A'a, yayi mutuka wajen ƙoƙarin jin tsoron Allah madaukakin sarki, yanda zai kasance zuciyarsa ta samu yaƙini da nutsuwa zuwa ga bautar Allah madaukakin sarki. Wannan aya ce da ta zo cikin suratu Ali Imran. Sannan a kuma aya wacce ta zo ta soke wannan aya, ma'ana dama Alkur'ani akwai nasikh wal mansukh, akwai inda yake zuwa ya zo ya tafiyar da wani hukuncin. Kamar wannan aya inda Allah yake cewa a cikin Suratut Taghabun, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iko, ma'ana mastata'tum daidai gwargwado yanda za ku iya.
A da an ce su ji tsoron Allah, ji tsoron Allah mutukar jin tsoro, dan lokacin sahabbai hankalinsu ya tashi, ai babu mai iya jin tsoron Allah mutuka sai annabawan Allah da wanda Allah ya so daga cikin bayin Allah. To a nan gurin sai Allah ya saukar da aya domin a sauƙaƙawa muminai. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, kaga ta farko kenan. Sai ta biyu shine wattaqullaha masadatu, ku ji tsoron Allah wato ainihin daidai gwargwadon yadda za ku iya, ba a ce ka takure kanka ba. Akwai wanda ya ce shi bai ma bai jin ma meye wani tsoron Allah, shi bai ma ji. To kaga kuma musulmi ne kuma yana bautar Allah yanda ya kamata. To kaga irin waɗannan kenan. Dan haka Allah madaukakin sarki ya san ya rangwanta wa mutane. Wa hadhihi al-ayati, wannan aya mubinatun lil murad min al-ula, malai ce ana gini da ita ne domin yin bayani akan ta farko. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, mutu ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana ta gaskiya, ku faɗi magana ta adalci, ku yi da'awa, ma'ana ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, kada ku dinga yin ƙarya, kada ku dinga yin son zuciya, kada ku dinga yin abin da yake na tumasanci da makamantan waɗannan. Wal ayatu, mala ya ce ayoyi suna da wal ayatu, ayoyin suna da yawa, fi amri taqwa khasiratun ma'luma, sanannu ne ayoyin da suke da yawa, suna da yawa sanannu a cikin abin da ya shafi al'amarin taqwa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yattaqillaha, duk mutumin da ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu makhraja, sai Allah ya sanya masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai wato ainihin Allah ya jibinci lamarinsa ta inda bai tsammani ba, Allah ya azurta shi ta inda bai tsammani ba. Idan ka ji tsoron Allah, Allah zai azurta ka ta inda baka yi tunani ba, Allah zai kama mafita daga kunci, Allah zai kama sauƙi daga tsanani. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, Allah zai sanya muku wato ainihin rarrabewa daga ƙarya da gaskiya, daga abin da yake na ɓata zuwa ga shari'a, wa yukaffira ankum sayyi'atikum, ya kuma gafarta muku zunubanku, wa yaghfir lakum, wa yukaffira ankum sayyi'atikum, Allah ya tafiyar muku da kusakuranku, wa yaghfir lakum, ya shafe muku, ya gafarta muku zunubanku. Wallahu zul fadli azim, Allah madaukakin sarki ma abocin falala ne mai girma. Wal ayatu fil babi khasiratun ma'luma, mala ya ce a cikin wannan lamari ayoyi ne waɗanda suke sanannu masu yawa a cikin babun takawa ba. Idan aka yi maganar takawa, to abin da ake magana a nan suna da yawa ayoyi, ba kaɗan ba ne, kawai malam ya kawo iya abin da ya kawo. Wa ammal ahadis, amma a cikin hadisi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yadda yake cewa qila ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ma'ana sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, man akramun nasi, wane ne wanda ya fi kowa girma a cikin mutane? Qala atqahu, sai manzon Allah ya ce wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Faqalu laysa an hadha nas'aluka, sai suka ce wa manzon Allah mu ba akan haka muke tambayar ka ba. Qala, sai manzon Allah ya ce fa Yusufa nabiyullahi bin nabiyillahi bin nabiyillahi bin khalilillahi. Sai manzo Allah ya ce to ai Yusufa shine mai girma, ma'ana annabin Allah, dan annabin Allah, dan annabin Allah, dan badadin Allah, ma'ana Yusufa dan Yakuba, dan Ishaqa, dan Annabi Ibrahim. To in dai wannan girma ne, to shine dan masu girma. Qalu laysa an hadha nas'aluka, sai suka ce ya Rasulullah, mu ba kan haka muke tambayar ka ba. Qala, sai ya ce fa'an ma'adinil arabi tas'aluni, to kuna tambaya ta ne game da taska ta larabawa, ma'ana manya-manyan larabawa, shugabannin larabawa. Kiyaruhum fil jahiliyyati kiyaruhum fil Islami idza faqahu, muttafaqun alayh. Mala ya ce zababbun su lokacin da ake jahiliya period da kuma Su ne kuma suka kasance zaɓaɓɓunsu lokacin da musulunci ya zo, idan amma sun fahimci addinin Allah, sun bi shari'a, sun bauta wa Allah. An gane kuwa? Idan suka bi addinin Allah, a da su ne shugabanni lokacin jahiliya, kuma yanzu ma sai suka zamanto cewa su ne zaɓaɓɓu. To idan aka yi haka, to sun kasance shugabanni kuma zaɓaɓɓu. Amma aka sun haka, to sun kasance ba zaɓaɓɓu ba, wato ba abin da ya shafi addini ba, tunda ba su kasance suna bautawa Allah ba. A muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Wa faqahu, abin da ake nufi da faqahu, bidan mil kafi, da yi wa kafin din damma, alal mashahuri, abu sazance mu inganci. Wa ukiya khasarwa, abu da aka wato hakaito da yawansa, ai alimu a hakama shari'i, wanda suka yi sun san hukunce-hukuncen addini, ma'ana wanda suka yadda da addini suka bauta wa Allah. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, Aba Sa'id al-Khudri Allah yadda da shi, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam kala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce, inna dunya hulwatan khadiratun, hakika ita duniya wata ƙwallo ce, kuma ƙwallo ce kamar ka ce koriya ce, gaba ɗaya koriya ce fatau ita duniya saboda ƙayinta. Wa inna Allaha mustaklifakum fiha fanzuru kaifa ta'malun. Manzon Allah ya ce Allah ya sanya ku a ban ƙasa ku zamanto wakilan Allah, to sai ku gani, ku yi duba akan me za ku yi aiki. Fattaqud dunya wattaqun nisa, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata. Ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata, in ji manzon Allah. Fa inna awwala fitnatu bani Isra'ila kanat fin nisa. Farkon bala'antar banu Isra'ila da aka yi, mutanen Annabi Musa da aka yi ta fama da su, aka yi ta gwagwarmaya da su akan mata ne. Wato sha'anin mata yana da girma. Wato wata daidai gwargwado bata fahimta addini ba, bata da ilimin addini, amma tana da ilimin zamani. Sai take tambaya, take cewa malam, wai abin da nake tambaya, duk da mata ƙungiyoyi da suke na mata ake cewa za a ba da ‘yancin a bawa mata haƙƙinsu. Wai malam, ni wai ina so in yi tambaya, wani irin haƙƙi ne wanda ba a ba mata bai ne, wanda addini bai ba su ba, wanda suke so a ba su suke kafa kafan ƙungiya? Kaga mace wanda baba bata san addini ba, bata fahimci addini kamar yadda ta fahimci boko da duniya ba, take cewa ita tana tambaya akan matan da suke rajin kullun kafa 'yancin mata. Da aka fara kawo mata bayanin gatan da musulunci, sai da ta yi kuka. Saboda me? Saboda an gaya mata cewa lokacin jahiliya mace za ta mutu, ita ba ma a ce a bata gado ba, ita za a bar gado ce, ita ma gadarta za a yi, babban ɗanta kazanta da cin mutunci. Ko kuma ta zauna a gidan ‘yan uwan mijinta ta zama baiwa, bauta za ta yi ta musu. Ko kuma duk wanda ya ganta haka ake wulaƙanta su. Ko kuma a haka idan aka haifa ma ya da ranta sai ka haƙa rami ka binne ta. Kai idan ma aka yi ma, Allah yake cewa idan aka yi musu bushara da cewar an haifa musu mace, zalla wajahu musu wadda, sai ga fuskokin sun turbine, sun ɓata rai, suna fushi, sai ga sun juya suna kunkuni cewar dan me za a haifa musu yaya mata. Lokacin jahiliya suna cewa mace ba ta iya fita ta yi yaƙi, mace ba ta iya fita ta yi noma, mace ba ta iya fita ta yi duk wani abu da za a ce namiji zai yi. Abun kunya ne ma wai a ce an haifa mace a lokacin jahiliya. Amma a musulunci ya zo duk aka hana wannan, aka ba mata yanci. Amma yanzu mata sai suke cewa akwai wani yancin da suke buƙata a ba su, kowanne ne. Amma dai ina ganin yancin shine na su fito TikTok su yi rawa ta rashin mutunci da rashin kunya, su dora a duniya, su yi ta zinace-zinace, suna bayyana tsaraicinsu. Wannan shine yancin ko? Tun da dama wannan duk gidan da yake da tarbiyya, uba ba zai bar yarsa ta dinga wannan abu ba. Haka ne ko?
Don haka ya zamanto cewar manzon Allah ya ce ku ji tsoron mata, wallahi ku ji tsoron mata. Sha'anin mata abun tsoro ne, ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Domin ya ce gashi abu na farko da aka faɗa, shi sa idan kaga kamar yadda muke ta faɗi, idan kaga namiji na ɗan ƙaramin hauka, wallahi da mace ce ta sa shi. Idan kaga namiji na ɗan ƙaramin hauka ma dalilin mace ne. Don haka ya zamanto cewa manzon Allah ya ce ku ji tsoron duniya. Me yasa za a ji tsoron duniya? Saboda me? A cikin tambaka wasa ba sai ka halaka. Abu ɗaya za ka yi halakar da kai. Sannan ka ji tsoron me? Mata. Allah ya samu dace. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Amma kuma kamar yadda wani mawaki yake cewa inna lillahi ibadun futuna talaqud dunya wa kaful fitna. Sannan yake cewa nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayy watana ja'aluha lujna wa ja'aluha lujna, malike cewa ja'aluha lujna wattakhadhu salihul a'mali fiha sufla. Malike cewa inna lillahi ibadun futuna, hakika Allah yana da wasu bayi wanda suka riki bautar Allah shine aikin yinsu, shine tafarkin su. Talaqud dunya wa kaful fitna, suka saki duniya, suka saki duniya saboda me? Gudun fitina, fitinar duniya. Nazaru fiha falamma alimu, suka yi tunani a cikin duniya, suka zauna suka yi nazari. Lokacin da suka samu abin da suka samu a cikin matsayin tunani, alimu annaha laysat li hayy watana, sai suka yi tunani cewar ba gurin garayayye to ba gurin zama bace gare shi. Ma'ana ga mumini wanda ya san cewar zai mutu to ba zai saki bai zai sakankance ga duniya ba. Ja'aluha lujna, sai suka sanya ta kamar kace kamar kwale-kwale. Wata kazu saliha, suka sanya ta kamar kwale-kwale, ma'ana suna cikin ruwa, komai sun ajiye shi a gefe, kawai ga sunan ga sunan ne, suka ajiye duniya a gefe. Wata kazu salihul a'mali fiha sufna, suka ɗauki kyawawan ayyuka ya zama shine abin yin su, kawai ba su da aiki sai yin aiki na ƙwarai. Shi sa a ji tsoron duniya, duniya ba matabbata bace. Manzon Allah hadisi yake cewa da duniya a gurin Allah tana da daraja, da ta kai darajar fuka-fukin sauro daraja a gun Allah, to wallahi da kafiri bai samu makwarwa ɗaya ta ruwa ba. Amma sai dai duniya ba komai bace, gida ne ma na wanda ba shi da gida a lahira, duniya ba. Allah ya samu dace. An Ibn Mas'ud radiyallahu an, daga Ibn Mas'ud Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce, kana yaqulu, daga manzon Allah sallama kana yaqulu, ya kasance yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Manzon Allah yana yin wannan addu'a yana cewa ya Allah ina roƙonka ka bani shiriya da takawa da wal afafa wal gina. Da Allah, manzo Allah yana roƙon Allah ya bashi shiriya, ya bashi takawa, ya bashi lafiya, ya bashi wadata. Ka dinga yawaita wannan, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Zaka samu nutsuwa da wadatar zuci. Manzon Allah yana yawaita wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Manzon Allah yana yawaita ta. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. An Abi Tarifin Addi bin Hatim Da'i ko Da'i ko Da'i radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, kale yake cewa sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yana cewa man halafa ala yamini summa ra'a ataqa lillahi minha falyati taqwa. Duk mutumin da ya rantse da girman Allah cewar ba zai yi abu ba, ma'ana kuma wannan aikin alkhairi, ma'ana kuma yana cikin taqwa, to sai ya ga wannan abun da ya rantse da Allah To ana so sai ya dawo, sai ya nazari ya ga wannan takawar shine abu mafi dacewa, to sai ya yi rantsuwa, ya yi kafarar rantsuwarsa, ya zo ya yi wannan aikin alkhairin. Ina fata an fahimta. Sai ya zo ya yi aikin alkhairin nan. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. An Abi Umamata Suddi bin Ajlan Albahili radiyallahu an qala, yake cewa sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yakhutubu fi hajatil wada'i. Naji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi lokacin da yana yin hudubar bankwana. Faqala, yana cewa ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa sallu kamsakum, ku yi salloli guda biyar ɗin nan naku, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, wa sumu shaharukum, ku azumci watan Ramadanan ku, wa addu zakatu amwalikum, ku ba da zakkar dukiyoyin nan naku, wa ati'u umara'ukum, sannan ku yi biyayya ga shugabanninku, tadkhulu jannata rabbikum, za ku shiga aljannatan Ubangijinku, za ku shiga aljannar Ubangijinku. In kai wannan abubuwa za ka shiga aljanna. An ba kai ba fa, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Saboda me? Ka saba umarnin Allah da na manzan Allah. Allah yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce idan kun ce kuna so na, to ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya so ku, sai ya gafarta muku zunubanku. To ga abin da manzon Allah ya ce, kana da takawa, sannan kana yin sallah sau biyar a rana, kana yin azumin watan Ramadana, kana ba da zakka ta dukiyoyinka, sannan kana yi biyayya ga shugabanni wanda suke biyayya su ma ga Allah, sannan to za ka shiga aljanna. Rawahu Turmuzi, Turmuzi ya rawaito wannan fi akhir kitabi sala, a cikin babi da yake magana ƙarshen littafin sallah. Wa qala hadisun hasanun sahih, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Babun fil yaqini wat tawakkul, babun da yake magana akan yaqini da tawakkuli. Ma'ana yaqini, ka ji zuciyarka ta yadda da abu, sannan kuma ka je sai ka yi dogaro da Allah madaukakin sarki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, yayin da mu'minai suka ga wasu runduna, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, sai suka ce ai wannan su ne wanda Allah da manzo suke alkawaranta mana cewar za mu haɗu da su. Wa sadaqa Allahu wa rasulu, haƙiƙa Allah da manzo sun yi gaskiya. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima, amma wannan din haɗuwarsu da ganin kafirai masu yawa bai daɗawa muminai komai ba sai imani, sai sallamawa zuwa ga Allah. Wasu malaman suka ce lokacin yaƙin Badar, wasu suka ce lokacin Uhudu, wasu suka ce lokacin yaƙin Ahzabu. Duk malamai sun yi maganganu, amma dai ala ayi halin koma dai wanne ne, lokacin da muminai suka ga kafirai, wai ana tunanin su razana, amma saboda sahabban manzo imani ya ratsa su, ba wani razana da suka yi, ganin su ma sai ya ƙara musu imani cewar gaskiya ne, alkawarin Allah ne na za a haɗu da kafirai, gashi kuma sun zo za a haɗu da su. Ina fata ana ganewa. Allah yake cewa wa allazina qalu lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Malam yake cewa a faɗin Allah, allazina qala lahum an-nasu, waɗannan allazina, waɗannan qala da aka ce lahum gare su, annasu inna an-nasa qad jama'u lakum, ma'ana wasu mutane suka ce wa sahabbai na manzon Allah, ga mutane nan sun taho zuwa gare ku, kuma ga mutane nan sun haɗu don su zo su yaƙe ku. To sai ake tunanin za su ji tsoronsu. A'a, hakan ba su ji tsoronsu ba, face ma sallamawa, sai hakan ya ƙara musu imani. Wa ƙalu, suka ce hasbunallahu, hasbunallahu, Allah ya isar mana, wa ni'mal wakil, madalla da kuma abun dogaro. Shi sa a cikin wani faɗi na Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata, Walamma ya na me kace? Na'am, inda Allah yake cewa walamma am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladina kalaw min qablikum masatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasarullah ala inna nasarullahi qarib. Suke ce Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata, kuna tsammani za ku shiga aljanna, wala ma yatikum masalul ladina kalaw min qablikum, za kawai haka kawai ba tare da irin wannan kwatankwacin abin da ya haɗu da waɗanda suka gabace ku ba. Menene masatumul ba'sa'u wadarra'u, tsanani da cutarwa da wahalhalu da suka fuskanta, wa zilzilu, suka aka girgiza su, aka wato ainihin jarabce su, hatta ya kular rasulu, har ɗan aike ce, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda har manzo ya ce hatta ya da kuma wanda suke tare da su, mata nasarullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo mana? Sai manzon ya ce musu ala inna nasarullahi qarib, taimakon Allah na kusa zai zo. To su kuma wannan da suka tabbatar da ayan nan sahabban manzon Allah, hakan bai daɗa musu komai ba mai sai imani ga Allah, sai imani ga Allah da sallamawa, har ma suke cewa ai Allah ya isar mana kuma madalla da abin dogaro. Ina fata an fahimta. A mala yake cewa fanqalabu bi ni'matin, fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juyo da wata ni'ima daga Allah madaukakin sarki, wa fadli, da kuma falala, lam yamsasuhum su'a, wata cutarwa ko wani abu na tsanani bai same su ba, wattaba'u ridwanallah, suka wato ainihin bibiyar yardar Allah ko yardar Allah ta bibiyar su. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu, ku dogara ga wannan wanda yake rayayye baya mutuwa. Allah baya mutuwa, Allah rayayye ne baya mutuwa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai suna ga Allah, mu'minai suke yin dogaro. Duk wani mu'mini ba zai dogara da wata duniya ba, zai dogara da duk wani abu ba, Allah shine abin dogaransa. Shi yasa Allah ya ci gaba da ce mana, ya ce yake gaya manzon Allah yake cewa fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan ka gama tattara al'amarinka to ka nemi shawara kai duk abin da za ka yi, to sai ka dogara ga Allah. Wal ayatu fil amri bit tawakkul khasira ma'luma, a ayoyin da suke a sha'anin tawakkuli da yaqini to suna da yawa. Inda Allah yake cewa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu, wanda ya ji tsoron Allah, wanda ya yi tawakkali ga Allah, ya dogara ga Allah, Allah zai zama ya jibanci lamarinsa. Shine wani mawaki yake cewa mata raditu billahi wa qila wajadta ila Allahi khayra sabila. Yaushe ne zaka dogara ga Allah? To shine lokacin da zaka samu hanya wacce take zuwa ga alkhairi. Mata raditu billahi wa qila, yaushe ne zaka yadda da Allah shine abun dogaro? Wajadtu ila kulli khairun sabila, sai ka haɗu da dukkanin wata hanya ta alkhairi. Allah ka samu dace. Malai yake cewa wa mal hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisi yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda, yake cewa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa Uribiya, sai na ga wani annabi wa ma'ahu rihatu, a tare da wannan abun annabin akwai wasu mutane wanda suke kamar misalin a ce maka 10, daga 1 zuwa 10. Wannabi wa ma'ahu rajulin, wani mutu, wani annabin kuma mutum ɗaya ne tare da shi, wa rajulani, wani kuma mutum biyu, wannabiya, wani annabin kuma walaysa ma'ahu ahad, ba ma kowa tare da shi. Idza rufi ali iz rufi ali sawadun azim, Lokacin da aka yaye mun wani duhu mai girma, fa zanantu annahum ummati, sai na yi tunanin al'umma ta ce. Faqila li, sai aka ce da ni, hadha Musa wa qaumuhu, wannan Annabi Musa ne da shi da al'ummarsa. Walakin unzur ila al-ufaq, kai duba izuwa nan ɓangaren. Fa nazartu fa idza sawadun azim, da na duba sai na ga wani duhu. Faqila li, sai aka ce da ni, unzur ila al-ufaq al-akhar, duba zuwa can ɓangaren na ƙarshe. Fa idza sawadun azim, sai na ga wato wani duhu mai girma. Faqila li, sai aka ce da ni, hadhihi ummatuka, wannan ita ce al'ummarka, wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin. Waɗannan a cikin al'ummarka akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allah ka samu na ciki, Allah ka samu a ciki, Allah ka samu na ciki. Sun mana hada, sai manzon Allah ya tashi, fa da kala manzilahu, ya shiga cikin gida. Fakada nasu fi ulaika allazina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin. Sai sahabbai ake ta tattauna, a'a, to wannan da za su shiga aljanna, to su wane wanda za su shiga aljanna ba da hisabi ba? Faqala ba'dhum, sai wasu mutane su fala'allahum allazina sahibu Rasulullahi, sai wasu suka ce, a muna ganin ai wanda sahabban manzon Allah ne. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce, fala'allahum allazina wulidu fil islam, kai muna ganin ai wanda aka haifa su cikin musulunci su ne wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Falam yushriku billahi shay'an, ba su hada wani abun bauta da Allah ba. Wa zakaru ashiya'a, suka yi ta ambaci, su faɗi wancan, su ce wancan, su kowa da ya faɗa. Fakaraja alaihim Rasulullahi, sai manzon Allah ya fito zuwa gare su. Faqala, sai yake cewa, mallazi taquduna fi, game da me kuke ta tantaunawa ne? Fa akbarahu, sai suka bashi labari. Faqala, sai ce, humul ladhina la yarquna, su ne wanda ba sa yin bokanci, wala yastariquna, ba kuma sa zuwa ai musu bokanci. An san bokanci ai ko? Na'am. Wala yatatayyiruna, ba sa yin canfi, wa ala rabbihim yatawakkaluna, game da Ubangiji, ga sha'aninsu Ubangiji suke dogara da shi. Su ne wanda ba sa zuwa wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, su ne wanda me manzo Allah yake cewa wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, su ne wanda ba su je ba sa bokanci, kuma ba sa zuwa a yi musu bokanci, kuma ba sa yin canfi. Su ne suke dogaro, suke fawwala lamuransu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya samu dace. Faqama Ukashatu, sai Ukasha ya tashi, binu Muhais, dan Muhais. Faqala, yake cewa, ud'ullaha ay yaj'alani minhu, ya ce ya manzon Allah, yi min addu'a Allah ya sanya ni a ciki. Faqala anta minhum, kana ciki. Manzon Allah ya ce, Allahumma ja'al minhum, Allah ka sanya shi a ciki. Sai Allah ya sanya shi a ciki kuwa. Sun maqama rajulun akar, sai wani mutum na ƙarshe ya tashi. Faqala, sai ya ce, ud'ullaha ay yaj'alani minhum, roƙa mun Allah ya manzon Allah, Allah ya sa na cikin wanda su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce, sabaqaka biha Ukashatu, ai Ukasha ya riga ka. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim. Na'am.
A cikin wannan 70,000 ɗin kenan A cikin wannan guda 70,000 ɗin babu ɗaya kenan cikin
Na'am. Na'am. Yanzu guda cikin 70,000 an cire Ukasha, shine yake da dahir, an baiwa Ukashatu. Allah ka sanya mu cikin 70,000 ɗin nan. Allah ka sanya mu cikin ceton manzon Allah. Don haka ma Ukasha sahabin nan ya riga mu. Allah ka sanya mu a ciki, Allah ka sanya mu na ciki. Don haka bu karkai bokanci, karki bokanci, karki je a yi miki. Ka dogara ga Allah in kana so ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Dama jama'a guda ne kawai za a ce kunan ɗin nan mu yi aljanna. Allah ka samu a ciki, Allah ka yarje mana aljanna ba tare da hisabi ba. Muna son aljanna, Allah ka samu a ciki, Allah ka yarda mana. Ar-ruhatu ma da ce a nan gurin ar-ruhait, abin da ake nufi bi dammin ra'i, da yi wa ra'in damma, tasgirur rahat, shine ana nufin wato ɗan abu wanda yake ƙarami, wanda yake ba da yawa ba. Wa hum duna asharatin, ma'ana kaga alfusi, mutane wanda suke 10 ko ƙasa da 10. Wal ufaq, abin da ake nufi da ufaq, annahiyatun wal janib, gefe da gefe. Wa ukashatu bi dammil aini, ukasha da yi wato ainihin ainun damma, wa tashdidil kafi, Yi wa kafin ɗin shadda, wa bi takfifiha, in kaga dama kuma ka ce Ukasha, in kaga dama ka ce Ukasha. Mala ya ce wa tashdidu afsahu, amma ka ce Ukasha shi aka fi so. Eh, Allah ka samu dace. An Ibn Abbas radiyallahu anhu. Dan haka kaga wanda kamar yadda muke daɗa maimaitawa, wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, in ji manzon Allah, su ne wanda ba sa yin bokanci, ba sa zuwa a yi musu bokanci, su ne wanda suke fawwala lamuransu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kuma ba sa yin canfi. Allah ka sanya mu daga cikin wanda za a ceta ba tare da hisabi ba. Daga an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga dan Abbas Allah ya yarda da shi dan da uban, aidan kuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce, kana ya manzon Allah ya kasance ya kulu yana cewa, Allahumma laka aslamtu, ya Ubangiji gare ka nake mika wuya, wa bika amantu, gare ka nake wato imani, gare ka nake sallamawa, wa alayka tawakkaltu, gare ka nake yin dogaro, wa ilayka anabtu, gare ka nake jingino, wa bika qasamtu, gare ka nake mika lamurana gaba ɗaya na abin da ya shalli duniya. Allahumma inni a'udhu bi izzatika, ya Ubangiji ni ina neman tsari da izzan nan da buwayen nan taka, la ilaha illa anta, ya Ubangiji babu abun bauta da gaskiya sai kai, an tudallani, ma'ana malamai suka ce ka shiryar da ni, antal hayyul ladhi la yamutu, kai ne rayayyen da baya mutuwa, wal jinnu wal insu yamutuna, da mutane da aljanu duk suna mutuwa. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim. To dan me zaka dogara da wanda zai mutu? Aljani zai mutu, mutum zai mutu, dan me zaka dogara da shi? Wa hadha lafazul Muslim, wannan lafazin Imam Muslim ne. Waqtasarahu al-Bukhari, amma Imam al-Bukhari ya taƙaice shi, ya takaita shi. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan, daga dan Abbas dai Allah ya kara masa yadda kuma kale yake cewa an hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu, wannan kalma Allah ya isar muni, wa ni'mal wakilu, ma dalla da abun dogaro. Qala laha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi nar, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, ita ce kalmar ƙarshe da ya faɗa, ita ce kalmarsa da yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa qala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Manzo Allah kuma ya faɗi wannan lokacin da aka faɗi wannan aya, kamar yadda muka yi tafsirin ta a baya. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa fi riwayati Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga riwayar dan Abbas Allah ya masa yadda, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kunna akiru qawli Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi nar, shine kalmar ƙarshe ta Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi cikin wuta, hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ya isar muni, madalla da abun dogaro. Za mu dakata a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan, abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙonka ya Allah ka gafarta mana, ka yafe mana zunubanmu, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'daka a'da din wansur ibadaka al muwahhidin wa hafiz bilad al muslimin wa hafiz bilad al muslimin. Allah ka jikan iyayen mu ka gafarta musu, malaman mu ilmu wal qur'anu Allah ka gafarta musu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, zaɓe da yake to Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah ka zaba mana shugabanni na gari. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.